Barkanku da zuwa sashen kundin sirrikan makaranta YouTube channel. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da muka ɗaura ake sanar da kai cikin sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida mai albarka, muna wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka. To yau sirrin da muke tafi da shi a gare ku sirri ne na yadda in ka kashe kuɗi, kuɗin ka za su dinga dawowa kuma har su taho maka da wasu kuɗaɗen ma. Eh, wannan sirri abokina ya jarraba shi kuma ya tabbatar mana da ingancinsa. Ni ban yi shi ba, amma shi ya yi shi kuma ya tabbatar da ingancinsa. To shi yasa na ga ya dace a ce na baku shi domin kuma ku yi shi ku tabbatar da sahihancin wannan abin da nake faɗa muku a yanzu, wannan sirri mai albarka. To yadda ake yi shi ne, za ka iya samun 1000 guda biyu, ko 500 guda biyu, ko ɗari ɗari guda biyu, ko ɗari biyu guda biyu. Yawwa, to in ka same su sai ka samo ƙadangaren gida da na jeji. Yawwa, to in ka samo wannan ƙadangaru guda biyu, to ƙadangaren gida sai ka yanka shi. Bayan ka yanka shi, yawwa, jinin nasa sai ka rubuta wannan ƙalasimi da zan faɗa muku shi a jikin wannan kuɗi guda ɗaya. Kai kiɗai za ka rubuta a jikin kuɗin, kai kiɗai, kai kiɗai za ka rubuta a jikin wannan kuɗin da jinin ƙadangaren gida kenan. Yawwa, to in ka rubuta sai ka ajiye wannan ɗarin ko 1000 ko 200 a gefe. Sai kuma ka ɗauko ƙadangaren jeji, shi ma ka yanka shi. Yawwa, jinin nasa sai ka rubuta da jininsa a jikin ɗaya ɗarin kenan ko 200 ko adama guda biyu na ce a nema, sai ka rubuta ka hiɗasha, ka hiɗasha a jikin wannan kuɗin, ɗaya kuɗin. Yawwa, idan ka rubuta sai ka samu ƙwarya, sai ka ajiye wannan kuɗin a gefe, wannan shi ma a gefe, sai ka kife su. Yawwa, to in ka kife shi kenan, sai ka yi wuridin kai kiɗai ɗin 333, shi ma ka hiɗashan shi ma sai ka yi wuridinsa 333. Don Allah da kana gamawa kana ɗagawa za ka gan su ɗaya akan ɗaya kuɗin. Yawwa, to in ka yi haka ga ɗaya akan ɗayan nan, sai ka ɗauke su na saman, sai ka je ka sa shi a cikin akwatu. Shi kuma na ƙasan sai ka tafi da shi ka je ka yi siyayya da shi. To ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da ka siya, idan ka je ka kashe wannan kuɗin, to wallahi in ya je shi zai farauto ma wasu kuɗaɗe ne. Eh, wani akwatin za ga duk kuɗin da aka haɗa wannan kuɗin naka da shi, to zai ɗauko ma shi ya kawo ma shi cikin wani akwati. To da Allah a kiyaye dai. Eh, a kiyaye sosai. Eh, to za ku iya tura wa sauran jama'a domin amfanuwa da wannan sirri mai albarka. Mun gode.